Saboda haka sai sarki ya ce, ni na ga ɗan ‘yar abokina tana da hankali, tana da basira, don haka kuma jaruma ce, zan aura maka ita. Shikenan aka je aka ɗaura aure, yi yi aka kawo. Saboda da wuya a ɗaura aure ba a yi guda ba. Don wata ko ka ce kada yi guda, wata sai ta haka da bakinta. Kuma gudan ma ba kowa ya ta iya ba, akwai wanda asali ta iya guda ɗin. To in mun zo muna karatu za mu ji menene hukuncin guda a addinin musulunci, mu wasa ƙwaƙwalwa. To yanzu gashi nan abin da nake so na faɗa. Aka ɗaura masa aure, ya zo ya kalle ta, ya zauna da ita, sai ce kawai ni ba na son ki, sai danna mata saki. Ta fara kuka, aka tattara aka tafi, ta koma gida. Baban ya ce to tunda akwai gata, baban ya sake neman alfarma a gidan wani sarki. Ya ce don Allah a bama wannan yaro na, ɗana ne na farko, a bashi wannan matan yar kaɗin na, a haɗa ni da aure, a haɗa mini aure da shi, don na aura masa wance bai zauna da ita ba, wala Allah ko wannan zai zauna da ita. Aka ɗaura aure, ita ma aka kawo ta, tana zaune, ya kalle ta, ya dube ta, mu'amala, sai kore ta, ya sake ta. Wannan darasi kuma yana nuna mana akwai abubuwa da yawa da zan yi summarizing a can gaba, zan yi bayani. Sai ya sake ta. Na uku aka yi aka aura masa, ya sake ta. Sai baban ya fara tunani, ka san yanzu in mutane ne yanzu haka sai a ce to kina da bakin aljanu, ko kuma shi ne mai bakin aljanu, ko ba haka ba ne? To ba aljanu ba ne nashi, shi intelligent ne, wato wayayye ne, kuma yana da basira. To yana so ya auri mata mai basira, mai jaruma. Full option, in ji baba yaya ta ce full option, wato komai ready made, in ji yan boko. Alorin, factory AC, leather seat, open roof, factory AC, shine full option kenan. To saboda haka sai aka zo sai sake cewa baban sai sake zai sai ce ba zan je in sake neman aure a wani wuri ba, don ni ina jin kunya, ko na je na nema aure a wani wuri za a ɗauka cewa za ka kore ta kamar inda ka kori sauran matan. Amma yanzu zan sa maka doka, dokan da zan saka maka, kar ka sake ka je ka komar da wannan mata na ƙarshe da ka sake ta, ka komar da ita. Idan ba haka ba za ka daina zama a fada, kuma na san kana son mulki, in bayan ban da rai kai ne magajina, to za ka tashi a fadan nan, don haka ba za ka gaje ni a mulki ba, kuma zan kore ka a fada. Ya mishi barazana domin wala Allah zai ji tsoro ya gyara. Da ya faɗa haka sai yaron kawai kafin gobe sai ya gudu. Eh, sai ya gudu. Ya gudu ya fita, bai fita a ɗan sarki ba, ya fita akan a siffan ɗan lebura. Ya fita yana zuwa sai ya samu ya sauka wani ƙauye. Yana sauka ƙauye sai ya samu wani attajiri mai kiwo, mai dabbobi. Sai ya ce masa, ni baƙo ne, kuma na fito neman kuɗi ne, amma ni ina so ka taimake ni ka bani aiki. Ya ce to ni ban da wani abu, ban da kiwon dabbobi. In kana so za ka taya ni kiwon dabbobi, daman 'ya'ya mata nake da shi, to kaga na hutar da su, yanzu kai sai in baka ka dinga kiwo mu yi jinga. Kamar yadda Annabi Ishaq lokacin da jatumarsa ta ce ka tashi ka tattara ka fita ka tafi wajen kawunka, saboda Ish ya ce zai kashe Annabi Ishaqa, ka yi hijira ka tafi. Masifan da ya faru da Annabi Ishaq, da ya tashi ya yi hijira ya tafi, da ya je ya tafi garin da ya hijira wajen kawun, da ya gama kiwo dabbobin mutumin suka dinga aihuwa, sai ya ce wa Annabi Ishaqa, na yi birki da wancan. Annabi Ishaqa sai ya ce ma shi kawunsa, sai ya ce masa to zan koma, babana na da rai Annabi Ibrahim, zan koma yanzu tunda shekaru ya ɗanyi a nan, ina son je in ɗan musu hidima kafin ƙarfinsu tunda ya ƙare, in ɗan samu albarkansu. Sai ya ce to me kake so? Ya ce ina so ka yi freedom ina ka sallame ni. Sai ya ce to me kake so? Ya ce eh, inda za ka yadda duk dabbobin da za a haifa shekara mai zuwa dabbobin su zama nawa, kawai in an bani 'ya'yan dabbobin da wato dabbobin uwayen kuma naka ne, in an bani shi kenan ni na yi arziki. Kuma mai arziki ne, domin dalilin zuwan Annabi Isiyaka ya arziki. Sai Annabi Isiyaka ya ce to a shi kawunsa ya ce to na yadda. 'Ya'yan mutumin kawun da suka ji za a an ce duk dabban da ta aihu wannan shekaran Na Annabi Ishaqa ne. Tsaban sharrin shaiɗan, sai suka je in dare yayi, in an haɗa dabbobin sai su dinga kama mazan suna ɗaurewa kar su yi barbara, bellantana a samu aihuwa a bama shi Annabi Ishaq.